Musulmi bai san a wani hali zai mutu ba. Wa bima yuhtamu lahu, kuma bai san da wani abu ne za a cika mar aikinsa ba. Baka san aikinka na ƙarshe a duniya ba. Wa alama yalqa Allah, kuma bai san akan wani hali ne zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ba, azza wa jalla. Wa in amila kulla amalin min alkhairi, kuma koda mutum ya aikata dukkan wani aiki na alkhairi, wato koda kafi kowa yawan alkhairi a duniya, kada ka saki jiki da cewa ka tsira. Da'iman rayuwarka a cikin fargaba take. To sai ya ce wa yan rajuli, kuma ya kamata ga mutum almusrifi ala nafsihi, wanda ya yi barna ma ransa, wanda ya aikata laifuka kenan. Idan mutum ya aikata zunubi, Allah ya qata'a raja'uhu min Allah ta'ala, kada ya katse fatar samun rahamarsa a wajen Allah Maɗaukaki. Komai yawan zunubinka, kada ka katse fatar ka samu rahama min Allah ta'ala inda mauti, a lokacin mutuwa. Wa yuhsinu dhannahu billah, mutum ya riƙa kyautata zatonsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakhafu dhunubahu, kuma ya riƙa tsoron zunubinsa. Fa in rahimahullah, idan Allah ya masa rahama, fa fadlin, to ta dalilin wata falala ce, ƙarin ni'ima ce na Allah subhanahu wa ta'ala gare ka. Wa in azabahu, idan ko Allah ya masa azaba, fa bi zambin, to ta dalilin laifinsa ne. Kaga malamin ya gabatar mana da wannan a matsayin ka'ida wanda take tabbatar da aƙidar salafus salihi. Wannan ita.